Assalamu alaikum. Ga wanda ba su da ƙiba suke so su ƙara ƙiba, za su iya amfani da wannan sirrin da za mu faɗa. Idan kina fama da rashin ƙiba ko kuma kina so ki sami hips, to za ki iya amfani da wannan sirrin na aya. Aya tana ɗaya daga cikin sinadaran da suke da tasirirrika sosai a rayuwarmu, domin suna da fa'idoji. Akwai sinadarai a cikinsu wanda sinadaran nan suna ƙara mana lafiya, suna gyara mana lafiya, kuma suna inganta lafiyarmu, sannan suna magance mana wasu abubuwa a tare da mu. To aya tana ɗaya daga cikin sinadaran da tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da tasiri wajen samun waɗannan sinadaran. To hakan ya sa muka ce ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wannan bidiyo ɗin, domin ya zamana an amfana gaba ɗaya. Ga ta nan dai kuna gani, aya ce, wannan manyan aya ce, ana samun ƙanana. To idan kina so ki ƙara ƙiba, ki sami hips, to za ki iya amfani da wannan sirrin da za mu faɗa na aya. In Allah ya yarda, in dai kika yi amfani da shi, to dai matsalan shi hips, ƙiba, za ki wuce gurin da yardan Allah, in dai kin yi amfani da shi na kuma adadin lokacin da muka ce. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To kamar yadda muke magana akan aya, idan ba ki da ƙiba kina so ki ƙiba ko kuma kina so ki sami hips, za ki iya amfani da aya. In kika yi amfani da aya, to in Allah ya yarda za ki samu jikinki zai yi kyau, za ki ƙiba kuma za ki samu hips. Sannan muna da haɗaɗɗe kuma, wanda yake so zai, wadda take so za ta iya mana magana domin ta samu magani. Yanda za a yi shine, idan kina so ki hips ko ki ƙiba, za ki nemi aya. Idan kika nemi aya, za ki niƙa ta ki niƙa ta ta zama gari. Idan kika niƙa ta ta zama gari, sai ki ɗebi cokali 3 na garin aya, sai ki samu ruwan ɗumi a kofi, sai ki zuba garin ayan nan a cikin ruwa a cikin kofi, sai ki ɗebi ruwan ɗumi ko ruwan zafi kamar kofi 3 ki zuba, sai ki rufe kofin naki. Idan kika rufe kofin, sai ki bar shi da safe, sai ki tace, ki sa zuma ko ki sa siga ki sha. Kullum ki sha kofi 1 da safe, kofi 1 da rana, kofi 1 da daddare. Kullum kullum za ki sha sati 2 zuwa sati 3, kwana 21. Kwana 14 zuwa kwana 21 za ki kina sha. In Allah ya yarda, in dai kina shan ta kamar yadda malaman musulunci suka kawo, in dai kina shan wannan ruwan garin aya, to in Allah ya yarda za ki sami ƙiba kuma za ki sami hips sosai cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu. Kada ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo.